'Yan sanda sun kama muggan makamai a Katsina. A safiyar yau 1 ga watan 9 shekara 2025, 'yan sanda a jihar Katsina sun daƙile babban shirin safarar makamai daga jihar Jigawa zuwa ƙaramar hukumar Safana. An kama mutum biyu, Abdulsalam mai shekaru 25 da Aminu Mamman mai shekaru 23. Mazauna ƙauyen Ɓaure suna ɗauke da makamai masu haɗari a cikin motar Volkswagen Golf mai lambar RHH 528 BY Abuja. An gano bindiga mai hatsari General Purpose Machine Gun mai lamba Z8828, sannan an samu harsasai guda 1063 na AK-47 da kuma harsasai 232 na PKT. An ce makaman sun fito daga Hadeja, jihar Jigawa, kuma an yi niyyar kai su ƙaramar hukumar Safana. Gwamnatin jihar Katsina ta ce wannan nasara ta nuna ƙoƙarin hana ta'addanci kafin ya afku, kuma bincike na ci gaba don gano sauran masu hannu a cikin wannan badakalar.